Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko kuma idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi kula ka. Kai kuma kana son ta amma kuma ita ba ta son ka. To in har kana so ka mallake budurwarka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. Za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son wannan budurwar taka ne da aure, aurenta za ka yi. Amma kuma ita budurwar taka sai take nuna ma ba ta son ka, take nuna ma ba ta damu da kai ba, take jajja maka aji, take jujjuya maka baya. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, in har kana so ka karkato da hankalinta kanka, in dai kana so ka mallake ta saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. Za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske. Sai dai in saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba. Amma in dai ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarka, to za ka sha mamaki da yardar Allah. Ko kuma kana soyayya da son budurwarka, sai wani wanda ya fi ka kuɗi ko ya fi ka waƴansu abubuwa na ƙyale-ƙyalen duniya ya zo ya ja hankalinta. To in har kai kana so ka dawo da hankalinta kanka ta rabu da wancan, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar, dukkan wani namiji saurayi idan kana so za ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, to ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla, dukkan bayan sallan farilla. Yauwa, tun daga kan asubahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i ake yin sa. Za a yi da asuba, za a yi da azahar, za a yi da la'asar, za a yi da magariba, za a yi da isha. Yauwa, kuma duk mutumin da zai yi shi, to za ka zo a riƙa sallah ne da kai cikin jam'i. Ana yin assalatu sai ka taho masallaci, ana kiran azahar sai ka taho masallaci, ana kiran la'asar sai ka taho masallaci, ana kiran magariba sai ka taho masallaci, ana kiran isha sai ka taho masallaci. Shi wannan duk bayan sallan farilla ake yin sa. To idan namiji saurayi ka zo aka yi sallar asubahi da kai, to bayan an idar da sallah, to sai ka yi istigfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100.
To bayan ka yi sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. To bayan ka faɗa sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wurdin wa alqaitu alaika mahabbatan minni da wallahu galibun ala amri da innahu ala raja'ihi laqadir." To wayannan za ka yi su kowanne 300 uku. Yauwa, wa alqaitu alaika mahabbatan minni 300, wallahu ghalibun ala amri 300, innahu ala raja'ihi laqadir 300. Kaga haɗa ya zama 900 kenan. To wannan za ka yi, in za ka yi sai ka ƙudurta Allah zan yi wurin wallahu ghalibun ala amri da wa alqaitu alaika mahabbatan minni da innahu ala raja'ihi laqadir. Da niyyar budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwata ka da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo hankalinta kanka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To haka za ka faɗa. To za ka yi shi ne duk bayan sallan farilla haka kuma tsawon kwana 7. Amma ba a fashi tsawon kwana 7 kuma duk bayan sallan farilla. Wa alqaitu alaika mahabbatan minni 300, innahu ala raja'ihi laqadir 300, wallahu ghalibun ala amri 300 duk bayan sallan farilla kuma tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji mata guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajiri sadaka. In dai ka yi wannan akan budurwarka to sai dai maganar aure da yardar Allah.